الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. أما ما يقوم به بعض الناس من الفوضى والثورة وحرق الألم فليس من الدين في شيء، إذ هو من عمل الكفار وإحداث في الدين ما ليس منه. وقال صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وفي رواية: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، أي مردود عليه. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan ka ya uwa, yana daga cikin ladabi a shari'ance da kuma a hankalce, a addinance da kuma a duniyance, girmama dukkanin wani abin da wasu mutane suke ganin sa mai girma ne a wajensu. Abin da ake nufi da girmama shi shine karkaci mutuncinsa, kar ka zage shi, domin hakan na iya bayuwa zuwa ga su ma su ce za su ɗau fansa ko za su rama, wanda ɗaukar fansansu da rama wasu za ta iya bayuwa zuwa ga wulaƙanta mafi girman abu mai daraja, cin mutuncin mafi girman abu mai kima. Da haka ya ƴan uwa, addini bai yadda ba, kubataccen hankali ma bai yadda ba da cin mutuncin dukkanin abin da waɗansu suke ganin girmansa ko suke ganin ƙimarsa, musamman irin abubuwan da ake yi musu bauta ko ake ɗaukar su a matsayin iyayen giji. Cewa karkaci mutuncin su ana nufin karkai musu zagi na tashanci, amma hakan bai hana ka nuna gazawarsu da kasawarsu ba a matsayin su zama abin bauta ko a matsayin su zama abin da za a ɗauka a matsayin Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa dan tabbatar da wannan doka da ƙa'ida, ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Kada ku zagi dukkanin wani abin da ake bautawa koma bayan Allah, domin masu bautarsa su ma sai su rama, su kuma sai su zagi Allah. Su a ganin su kimar wannan abin da darajarsa ta kai ta Allah, ku kuma a ganin ku kishi ne na dan me za a sa wannan wulakantacce ƙasashe na ƙasashe a daidaita shi da Allah. Ku abin da kuka yi daidai ne, to amma abin da ake guje muku abin da zai je ya dawo. Domin duk wani abu da ka sani, ko mun kimarsa ko mun darajarsa a duniya, idan ka haɗa shi da Allah ƙasa yake, gajiyayye ne, ƙasashe ne, nakasashe ne, wulakantacce ne. Da haka in dai an sa shi a matsayin kishiya ga Allah, in ka zage shi dan ka girmama Allah ba kai laifi ba. To amma abin da ake jiye maka shine garin zagin sa, wanda hakan daidai ne ba laifi ba ne, to amma zai bayi zuwa ga wata barna wacce ita kuma wannan barnar tafi wannan daidan naka. Barnar shine a zo a zagi Allah ko a jingina wa Allah na kasa ko ta waya, in dai ta sanadiyar kai ka zagi nasu ne. Wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake hani a cikin wannan aya cikin suratul an'am. Shi yasa a ƙarshen ayar sai Ubangiji ya ce kazalika zayyana li kulli ummatin amalahu. Allah ya ce haka muka ga dama kowace al'umma mai yin abin da yake ba daidai ba, muka sa take ganin kyan abin, muka sa take kimanta abin. Mai bautar kyankyaso a wajensa duk duniya ba abin da ya kai kyankyaso daraja da martaba. Wa ya sa masa wannan? Ganin damar Allah ne. Walau sha'a rabbuka ma fa'alu fadharhum wa ma yaftarun. Inda Ubangijinka bai ga dama ba, ba za su yi ba, ƙyale su da abin da suke yi. To da haka dukkanin wanda ya ɗauki wani abu shi a matsayin abin bauta, yana ganin fa wannan abin shine mafi kololuwar daraja a wajensa, mafi kololuwar kima a wajensa, ko da ko wannan abin a zahiri najasa ce, a zahiri ƙazanta ne, a zahiri koma baya ne. Yanzu kamar masu bautar kyankyaso, kamar masu bautar ƙuda, kamar masu bautar maciji, kamar masu bautar aljanun da suke kwana a cikin kashi a masai ko akan manya-manyan bololi da juji. Kaga waɗannan abubuwa ƙazanta ce, dauɗa ce, najasa ce, amma waɗansu suna ganin su wannan abin shine mafi ƙololuwar daraja da tsarki a wajensu. Ubangiji ya ce innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Sani da bautar gumaka da camfi da tsafi da ƙwado, dukkanin waɗannan dauɗa ne na ayyukan shaitan. Amma kuma tare da haka waɗansu suna ganin su da kima, suna ganin su da daraja, har ma su suna ganin a wajensu su suka cancanci su ɗauki kambi na allantaka, su suka cancanta da arusunawa, su suka cancanta a wasu jada a madadin Allah subhanahu wataala.
Al-Imam Ibn Kathir yake cewa Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi wannan ayar ne dan ya hani annabinsa da sauran muminai daga zagin gumakan mushrikai, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da muminai kishin an sanya wa Allah kishiya yana sa wani lokaci sukan zagi abubuwan da aka sanya wa Allah ɗin a matsayin kishiyoyi. Kamar yadda zaka ji sau da dama a yanzu wani musulmi zai iya kama sunan wani abin bautar wasu sai ya ce abu kazan banza. Wannan kuskure ne, Allah bai yadda da wannan ba. Dan gudun in shi ma mai wannan ya ji, to shi kuma zai iya kama sunan Allah sai ya faɗi irin kalmar da kai ka gaya wa gunkinsa, shi kuma ya faɗe ta ga Allah subhanahu wataala. To kaga a lokaci guda ka zama irin abin da Bahaushe ke cewa ɗan kuka mai jawo uwa ta jifa. Ibn Kasir ya ce wa in kana fihi maslaha, duk da cewa wannan abin asalinsa daidai ne, domin duk abin da aka haɗa shi kishiya ga Allah to wannan abu wulaƙantacce ne, ƙasashe ne. In ka zage shi dan ka nuna ƙasƙancinsa, dan ka ɗaga Allah, wannan baka yi laifi ba. Ibn Kasir ya ce illa annahu yatarattabu alaihi mafsadatun a'zamu minha, sai dai a sanadiyar wannan kuma abin duk da gyara ne, to kuma zai haifar da wata barnar da tafi gyaran. Domin koda a ce wane ya ce shi ba zai bauta wa Allah ba, zai bauta wa kyankyasansa, kai kuma ka yadda zaka bauta wa Allah, kuka zauna a haka, kai baka zagi nasa ba, shi bai zagi naka ba, to da dan sauƙi sauƙi. Amma lokacin da shi bai bauta wa Allah ba, kai ka bauta wa Allah, amma kuma sanadiyar ka zagi nasa, shi kuma sai ya zagi Allah, to barnar tafi yawa sama da waccan. A can shirka ce kadai babu zagin Allah, amma a nan ga shirka ga kuma zagin Allah, kaga barnar tafi me? Tafi gyaran. Da haka Ibn Kasir ya ce wa hiya muqabalatul mushrikin bi sabbi ilahil mu'minina wa huwa Allahu la ilaha illa huwa. Shine idan ka lura da kyau cikin zagin gumakan kafirai, to kafiran za su rama akan Allah, su ma sai su zagi ubangijin mu'minai wanda shine Allah da babu abin bauta da gaskiya da cancanta in ba shi ba. Ali ibn Talha, ɗaya daga cikin almajiran Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, yake faɗa, ya ce Ibn Abbas ya faɗa game da wannan aya, sa kafirai ne suka ce ya Muhammad, ya kai Muhammad, suna nufin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ce latantahiyanna an sabbika alihatina, ko dai ka hannu ka janye ka daina zagan mana iyayen giji, aula nahju wanna rabbaka, ko kuma wallahi duk waƙar da za mu daga yau sai mun kama sunan Ubangijinka mun zage shi mun masa zambo a cikin waƙa. Fanahahumullah, sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya yana hanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran muminai ay yasubbu awthanahum, gaburan zagin gumakan kafirai. Wa qala Qatada, Imamu Qatada Ibnu Da'ama as-Sadusi ya ce kana al-muslimuna yasubbuna asnamal kuffari, a farkon musulunci musulmai sukan zagi gumakan kafirai, su zagi Lata, su zagi Uzza, su zagi Manata, su zagi Hubal, zagi irin na tashanci, zagi irin gama garin zagi. Wannan sai ya bayi zuwa ga su kuma kafirai in suka tashi ramawa sai su ɗauko abin da kuma kuka fi ganin kima da daraja da martaba shine Allah, sai su zaga sai su rama. Da haka sai Allah subhanahu wataala ya hana haka. Da haka Imamu Qatada ya ce fa yasubbul kuffaru Allah adwan bighairi ilm, sakamakon haka sai kafirai suke rama zagin da musulmi suka yi wa gumakansu akan Allah. Fa anzalallahu al-ayata, sai Allah ya saukar da wannan aya. Al-Imam Ibn Nasir Sa'di ya ce yanha Allahu al-mu'minina, a wannan aya Allah yana hanar muminai ne an amrin, game da wani al'amari kana ja'izan, asalin sa halal ne, bal mashru'an, kai ma shari'a ta yadda da shi a asali, shine me? Zagin gumaka waɗanda aka sanya su kishiyoyi ga Allah, ko sassaƙaƙƙu ko kuma waɗanda aka feƙe feƙaƙƙu, ma'ana ko dai itacen da aka sassaƙe ko kuma dutsen da aka sassakace ko dukkan wani abin da ke tsayuwa a matsayin haka, abin da ake bashi matsayi na Allah ko ake bashi haƙƙi na Allah, ko wane ne ma asali wannan abin ƙasƙantar da shi za ka yi ka ɗaukaka Allah. To amma garin ƙasƙantar da shi ɗin zai jawo kuma wani ya jingina wa Allah ƙasƙanci. To shine sai Allah subhanahu wata'ala ya hana wannan, ba wai dan haramci ba, sai dan abin da malaman fiqh musamman na mazhaban Malikiya suke kira da saddu zari'a, toshe kafar barna, maganin kar ayi kar a soma. Imam Sa'adi ya ce allati tukhizat awthana, irin gumaka da gangar jiki na duwatsu ko na hotuna ko na butum-butumai ko na shehunnai ko na salihan bayi waɗanda aka riƙe su awthanan a matsayin Gumaka wa alihatan, ababan bauta, ma'allahi, aka hada su da Allah, allati yutaqarrabu ila Allah bi ihanatiha, wanda irin wannan in ka wulaƙanta su dan ka girmama Allah, lada zaka samu a asali. Wa sabbiha, in ka zage su dan ka fito da girma da darajar Allah, su ka nuna kaskancin su, ibada ce a asali. To amma gudun wannan ibadar za ta iya bayuwa zuwa ga wulaƙanta Allah ko cin mutunci gare shi ko jingina masa tawaya, sai Allah ya hana ta. Al-Imam al-Qurtubi ya ce, qala al-ulama, malamai sun ce, hukmuha baqin fi hadhihi al-ummati ala kulli hal. Koma dai ya akai, ita wannan ayar hukuncin ta tabbatacce ne cikin al'ummar musulmi tun daga ranar da ta sauka har Allah ya nade ƙasa. Duk lokacin da ka san in ka taɓa wani gunki ko ka taɓa wani abin da wasu suke girmamawa, zai bayi zuwa ga a taɓa Allah, ko da kai kayi ne da nufin ka girmama Allah, to kakkai haka, ka bar musu nasu dan su ma kar su zagi Allah. Ba wai dan ka yadda da wannan nasun cewa mai girma ba ne ko mai daraja ba ne, a'a, dan tsare alfarma da daraja ta Ubangiji subhanahu wata'ala. To da haka wannan aya ba mansukhiya bace, hukuncin ta tabbataccen hukunci ne, kuma zai ci gaba da wanzuwa har Allah ya nade kasarsa. To a ƙarƙashin wannan ne malaman musulunci suka fitar da wata ka'ida wacce tana da matuƙar muhimmanci a addini da kuma a rayuwa ga shugabanni da kuma mabiya. Ita ce ka'idar da ake kira da dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. A cikin ayyuka na ibada da ayyuka na rayuwa, duk abin da za ka yi, ka tsaya ka gwada da kyau. Shin wannan abin amfani ne? Eh, amfani ne. To shin wannan amfanin akwai wata barna da za ta biyo bayansa? Eh, akwai. To sai ka gwada da amfanin da barnar, wanne ya fi? Idan amfanin ya rinjayi barnar, to ka gabatar da amfani akan barna. Idan kuma barnar ta fi amfanin, to a haƙura da amfanin duk yadda ya kai, saboda gudun barnar da za ta zo ta shafe shi. Wannan shine ka'idatu dar'il mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Kawar da barna shine farko kafin a jawo amfani. Gwari gwari dan mu fahimta, mutum ne ya je yayi aiki, yayi dauɗa, yana wari, to amma gashi da turare mai tsada, gashi da mai mai tsada. Yanzu me zai fara yi? Shafa turare mai kanshi da mai mai kanshi, ko wanke dauɗa? Wanke dauɗa ake farawa. Duk ƙanshin turarenka in ka kwaɓa shi akan dauɗa, ba zai yi amfani ba. Dukkan rigarka in sai da ka damalmale jikinka da kashi sai ka zo ka ɗora ta, to me yi amfaninta? Wannan ita ce ka'idar da ya kamata a ce da yawan mutane su rinka lura da ita, da yawan masu mulki su rinka hararo ta wajen gudanar da al'amuransu. Ka'ida ce da tabbatacciya da ayoyin Alkur'ani da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a hadisin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine wanda ya zagi iyayensa. Abin yayi wa sahabbai nauyi, suka ce ta yaya za a yi mutum ya zagi iyayensa? Sai annabi ya musu bayanin gwari-gwari yadda za su fahimta. Yana da wahala mutum ya zo ya kalli babansa ko babarsa ya ɗauko ashar mai maiko ya maka musu, abu ne mai wahala. To amma sai manzo Allah ya ce ai yadda abin yake shine, idan ya kalli wani ya zagi uban wani ko ya zagi uwar wani, shi wancan wanin sai ya rama. Yanzu wa ya zagi iyayensa? Shi na farkon. Dan wa ya ja musu zagi? Shi. Abin da yayi kamar uwarsa da ubansa ya kalla ya zaga, amma indirectly, saboda ya zagi uban wani, shi kuma wancan ya rama. Shi wanda ya ramuwa daidai yayi, halacci yayi, domin dan halak in an zagi iyayensa ramawa yake yi. Amma shi wanda ya fara zagi, to shi ne wanda bai san halacci ba, shine wanda bai haifu ba, domin inda yayi tunani zagin da zan wa wani zai fa jawo ya zagi iyayena, to da bai yi ba. Wannan ita ce ka'idar da ya kamata a ce dukkaninmu mu rinka kula da ita. Duk lokacin da masu mulki za su yi wani project ko wani aiki, to ya kamata su rinka kallon wannan aikin me amfanin al'umma a cikinsa, me kuma barnar da za ta biyo bayansa. Ibn Kasir ya ce duk wani abu da Allah ya a duniya biyu ne, harshen damo ke gare shi, yana da alkhairi, yana da sharri. To amma yadda ake ɗauka ai hukunci shine abin da alheransa suka fi yawa, to shine abu mai kyau, ba wai dan ba shi da sharri ba. Abin da sharrinsa ya fi yawa shine mara kyau, ba wai dan bai da alkhairi ba. Yace hatta shedan da kuke gani yana da alheri, amma me yasa aka washe shi? Saboda sharrinsa ya fi yawa. Shedan ya kawo alkhairai da yawa. Na farko, ba dan samuwar shedan ba da baka samu ibadar neman tsari ba. Duk a'udhu billahi da kai ta, lada ake rubuta maka. To amma ita a'udhu billahi wai me kenan? Allah tsare ni daga wa shedan. To da babu shi fa, ai da baka samu ladan isti'aza ba. Istighfari da kake yi, ai sanadiyar kayi laifi ne. Laifin Ya zama dole sai ka yi. Istighfarin ibada ce, da ba laifin da babu istighfarin. To kuma istighfarin sanadiyar laifin ake yin sa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan ya tabbatar mana da cewa komai duk sharrin sa ana iya samun sa da alkhairi ko dan kankani ne, lokacin da shedan ya bawa Abu Huraira laƙani na karanta Ayatul Kursi a yayin bacci dan neman tsari, da Abu Huraira ya zo ya gaya wa Annabi, Annabi ya ce abin da ya gaya maka gaskiya ne, amma maƙaryaci ne. Ashe kenan maƙaryaci yana iya mai gaskiya, kamar yadda mai gaskiya yana iya ƙarya. Duk mutumin da kaji an ce wane mai gaskiya ne, ba ana nufin 100% ba, ƙila 75 cikin 100, ƙila 85 cikin 100. Hakanan duk mutumin da kaji an ce wane maƙaryaci ne, ba ana nufin baya gaskiya ba, yana iya gaskiya, amma gaskiyar tasa ce bata taka kara ta karya ba. Kila gaskiyar a cikin 100 bata fi 10 ba ko 20 ko 15 ko 25. To idan zaka haɗa 75 da 25, ai kamar babu ne. Majority carry the vote. Al-ibratu bil ghalib. Da haka wannan ita ce ka'ida, mu kula da ita da kyau a cikin rayuwa. Da wannan ake riba, da wannan ne a ƙarshen rayuwa zaka ga asarar ka 'yar kaɗan ce, saboda kullun kana muwazana: abu kaza da abu kaza, wanne yafi? Kaza ne yafi, sai kai wanda yafi. Abu kaza da abu kaza, wanne yafi? Kaza ne yafi, sai kai wanda yafi. To a ƙarshe sai a wayi gari sharrin ka ya zama kaɗan, alherin ka yafi yawa. Kuma wannan shine abin da Qur'ani ya zo ya mana, shine saitin da Qur'ani ya zo ya saita kwakwalen mu akan sa. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wannan Qur'ani da kuke gani yana nuna wa mutane kullun abin da yafi ne. Tsakanin kaza da kaza wanne yafi? Kaza ne yafi. Tsakanin kaza da kaza wanne yafi? Kaza ne yafi. Cikin ayyukan ibada da mu'amaloli da zamantakewa da abin da za ka yi kai a karan kankin kanka. To da haka wannan ka'ida da yawa daga cikin mutane ba sa aiki da ita, shi yasa da yawa daga cikin mutane sai sun yi abu mai yawa, a ƙarshe sai su wayi gari sun yi asara, suna cizon ɗan yatsa, suna nadama, saboda ba su da wannan muwazana, ba su da wannan ma'auni, ba su da wannan rariya ta tantancewa. Ubangiji ya ce qul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Gaya musu, kuna so in gaya muku suwa suka fi asarar aiki? Kamar mun ce eh Allah, gaya mana. Me hikimar Allah ne ya ce maka ga wanda ya fi asarar aiki? Dan ka san yadda ake asarar kuma ka guje mata, dan kai kai riba. Domin kai yanzu kana da rai, kana da damar aiki. In ka riga ka mutu, to damar aiki ta riga ta ƙwace daga hannunka, sai dai wani yayi ba dai kai ba. Sai Allah ya madaukakin sarki ya ce allazina dalla sa'ihum fil hayatid dunya, su ne wanda ayyukansu suka lalace tun a rayuwar duniya. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Amma su tsammanin su aiki mai kyau suke yi, kila saboda sun gamsu su a karan kansu, suna ganin tunaninsu ya ishe su, dabarunsu za su iya musu, abin da suke gani kawai shine daidai, wanda ba nasu ba ba daidai ba ne ba. To in dai mutum ya ce zai yarda da kansa, ya ba wa kansa siƙa, ya tsarkake kansa, ya raina tunanin kowa, ya ga kowa bai isa ba, shi ya iya, to billahi lazi zai wayi gari sai yayi asara, sai yayi nadama, sai ya ciji dan yatsansa. Duk isarka da kasaitarka, ka sani a cikin bayin Allah akwai wanda yake daidai da kai ko ya ɗara ka ko wanda yake ƙasa da kai, musamman idan kai mai mulki ne. Annabi Sulaiman alaihi salam, tare da duk abin da Allah ya bashi, amma a cikin ƴan fadarsa wani ya gaya masa abin da ya fi nasa daidai kuma ya karɓa. Kai tururuwa ma ta faɗi magana, Sulaiman ya saurare ta, ya ji ta. Bai kallon baiwa ba, bai kallon tururuwa ba, bai kallon wani ƙwaro mara amfani ba. To haka shi kansa Sulaiman, mahaifinsa Dawud gaba yake da shi, amma mahaifinsa ya hukunci ya ce baba, ba daidai kai ba, kaza shine daidai. Kuma babansa ya dawo ya karɓi nasa, Allah kuma ya ce na ɗan ya fi na uban daidai. Wa Dawuda wa Sulaiman idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ganamul qaum wa kunna li hukmihim shahidin fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma. Ubangiji ya ce ga Dauda nan da ɗansa Sulaiman, wanda Dauda shine asalin mai mulkin. Wa warisa Sulaimanu Dawud, Sulaimanu gadar Dawud yayi. Amma Allah ya ce iz yahkumani fil harsi, wata rana an samu fada tsakanin makiyaya da manoma, sai aka kawo ƙara masarautar Annabi Dawud. Lokacin Sulaiman hakimi ne, bai zama sarki ba, amma yana zaune a fada. Sai babansa ya hukunci ya ce kaza za a yi, kaza za a yi, kaza za a yi. Sai ɗan ya ce baba, abin da kai ba daidai ba ne ba, inda ni ne nake kan kujerarka da kaza zan yi, da kaza zan yi. Sai ya ce ƙwarai, abin da ka faɗa ɗana ya fi daidai. Ubangiji da ya tashi saukar da aya sai ya ce fa fahamna ha Sulaiman, Sulaiman muka bawa bakin zaren, shi yafi gano abin.
Allah ya ce amma wa kullan ataina hukman wa ilma, kowanne daga cikin su mun bashi hukunci kuma mun bashi ilimi. To da haka ya ƴan uwa, ka'ida tabbatacciya ce a addini, duk abin da za a rinka yi a rinka hangen nesa, a rinka tunani. Bahaushe ya hikimar zance ce ido ba mudu ba, amma ya san kima. Da haka ka'idar mutunta abin bautar wasu dan gujewa zaginsa, dan kada zagin ya dawo ga Allah, ba tana nufin ka yarda da shi a matsayin abin bauta ba ne ba, ba tana nufin kai ma a wajenka mai kima ba ne ba. To amma kai kake da mai kima, kai kake da mai daraja, to kar ka yadda kimar naka ya zube ta sanadiyar taɓa mai kimar wasu, domin in ka taɓa mai kimar wasu to kamar ka ce a taɓa naka ne. Yayin uwa, wannan ka'ida da hankali kubutacce ya yarda da ita, addinin musulunci ya tabbatar da ita, amma zaka ga wasu daga cikin kafirai suna nesa da ita. A yau kafirai suke takalar musulmai, su suke zagin abin bautarsu, su suke cin mutuncinsu, su suke wulaƙantarsu. Abin da ya faru a ranar idin babbar sallah na wannan shekara a ƙasar Sweden, wanda aka samu wani murtaddi, asalinsa mutumin Iraki ne, ɗan gudun hijira, bayan yaƙe-yaƙe sun yi yawa a ƙasar Iraki sai ya koma ƙasar Sweden. Da ya je har ya zama ɗan kama waje zauna, ya zama ɗan ƙasa, ya ji daɗin inuwa, ruɗin duniya ya ruɗe shi sai ya ridda. Sai yake ganin shi kuma a yanzu babu abin da ya ɗaukar wa kansa nauyi illa cin mutuncin addinin musulunci. Kun san sau da dama kafirai suna da wata ajanda. Duk ranar da musulmi suke farin ciki, to su kuma sai sun ƙaƙaro abin da za su sa musulmi su yi baƙin ciki ko su gurɓata musu wannan farin cikin. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya gaya mana a wajaje da dama na Alƙur'ani mai girma. Shi yasa in ba ku manta ba a baya a tarihi, ranar da aka rataye Saddam Hussein ranar idin babbar sallah ce. Me yasa ba a rataye shi a sauran ranaku ba? Saboda ranar da musulmi suke farin ciki a mayan musu da ita ta zama ranar bakin ciki. To shi wannan lalatacce, tsinanne, la'ananne ɗan ƙasar Iraki wanda ya zauna a Sweden, sai ga a wannan shekarar babu abin da ya kamata ya yi face ya nemo izini daga kotun ƙasar na ya zo filin masallacin Idi inda musulmi suke yin sallar Idi, kuma ya zo da microphone, ma'ana ya zo da loudspeaker, amsa kuwa, wacce zai yi magana kowa ya ji shi, sannan ya ɗaga Ƙur'ani ya wulaƙanta, ya ƙona, ya keta, ya taka. Kuma hakan ne ya faru a filin Idi, a ranar Idi a ƙasar Sweden haka aka yi. To amma da yake musulmin ƙasar Sweden sun saba ganin irin wannan, domin a tarihin ƙasar wulaƙanta Ƙur'ani da taka shi ko share kashi da shi ko ƙona shi ba ranar farau ba. Da haka musulmin yadda suka saba ganin haka, haka suka tashi ba wanda ya tanka masa, suka kaɗe daddumominsu suka yi gaba. Amma daga baya abubuwa sun yi ta faruwa a ƙasashen duniya. Shugabanni sun magantu, ƙasashen musulmi da yawa sun magantu, musamman ƙasar Turkiya, ƙasar Erdogan, wanda ya taka rawar gani na nan take ya kori jakadan ƙasar Sweden daga ƙasarsa, kuma ya yi shirin hawa kujeran naƙi na kada Sweden ta shiga jerin ƙasar NATO ko rundunar ƙasashen NATO, wanda wannan wani abu ne na tarihi na siyasa mai girma ga duk wanda yake bibiyar siyasar duniya ya san menene ƙasashen NATO, ƙungiyar NATO da kuma shiga cikinta da sharuɗan shiga cikinta da sauransu. To wannan irin abu da yake faruwa lokaci bayan lokaci abin takaici ne ƙwarai da gaske. So da dama idan ana yin barna, barnar har sai ta zo ta zame wa mutum jiki. Tun kana jin ba daɗi har sai a zo ana yin abin ma baka fiye damuwa ba. Kuma shi mai barnar ba zai daina ba domin ba a ɗaukar matakin da ya dace a ɗauka a kansa. Ko shakka babu Papa Roma ya yi abin a yaba masa domin ya fito ya yi alawadai da wannan abu. Ya ce domin dukkanin littattafai masu tsarki ne, bai kamata wani ya wulaƙanta wani littafi ba. Inda a ce shi wannan ko ma wani addini ya danganta gare shi yana da hankali da tunani, to da ai bai kamata yi wannan ba. In Kirista ne, idan yanzu da a ce musulmi za su rama akan Bible, zai ji daɗi? Wanda musulmi ba za su yi haka ba, haihat. Mu Bible a wajen mu littafi ne mai girma, mai daraja, mai tsarki. In ba Yahude ne ko Yahudawa ne suka sa shi, inda a ce musulmi za su rama akan Attaura, Bible tsohon alkawari, zai ji daɗi? Ba zai ji daɗi ba. To ko ma dai ɗan wani addini ne, da a ce za a yi ramuwar gayya akan addininsa, da ba zai ji daɗi ba. To kaga da a ce ya san haka, da ya yi tunanin haka, da shi ma bai kamata ya abin da ya yi ba. To amma ka'idar Allah ce subhanahu wata'ala shine mai kare Qur'ani.
Tun lokacin da ya saukar da shi ya ce ni zan kare kayana. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce mu muka saukar da wannan littafin kuma mu za mu bashi kariya. Me yasa wannan ayat ta sauka sama da shekara 1000? Allah yana cin alwashin zai kare Qur'ani saboda ya san daman akwai matsokana wanda za su rinka tsokanar Qur'ani. Kuma Allah yana son ya bawa Qur'ani cikakkiyar kariya. Shi yasa bai ce dan adam kare mun ba. Saboda dan adam duk yadda ya kai da isarsa, in ka ce tsare mun abu, to abin zai samu tsaro ne gwargwadon ikon dan adam. Shi kwa dan adam gajiyayye ne, zai yi bacci, kaga in yana bacci babu magana tsaro. Zai yi rashin lafiya, in yana rashin lafiya ba magana tsaro. Shi ma zai tsorata, in yana jin tsoro shi ma neman tsaro yake, ba magana ya ba wani tsaro yake ba. Uwa uba kuma zai mutu, in ya mutu kuma ina magana tsaro. Attaura da sauran littattafai sai Allah ya ce ku riƙe mun. Haka Allah ya gaya wa masu attaura da masu Linjila, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru bimastuhfizu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada. Allah ya ce muka sako da attaura, a cikinta akwai haske da shiriya, amma mu muka ce masu ita su tsare mana ita, su yi mana gadinta. Shi yasa bata tsaro ba, shi yasa bata gadantu ba. Shi yasa a attaura zaka samu aya ta gaske, zaka samu aya ta ƙarya, zaka samu canje-canje, zaka samu tufka da warwara, zaka samu kwan gaba kwan baya, saboda tsaro ne na mutum. Amma a Qur'ani ba zaka taɓa samun haka ba. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Ubangijin da ya alƙawarin zai tsare wannan littafi, mun san baya bacci, mun san in ya faɗa yana cikawa, mun san maganarsa ba ta walle, mun san baya gajiya, baya mutuwa, rayayye ne, dawwamamman sarki. Ya Ubangiji, ka cika wannan alkawari da kai akan wannan mutumi da wannan ƙasa lalatacciyar ƙasa. Allah wadaran wannan abin da waɗannan lalatattu da dukkanin tsinannu ire-iren su suke aikatawa. Yayin uwa, yana daga cikin abin da ya gadar mana da wannan sharrin, wanda yau idan an yi shi ma ba ma jin wani damuwa irin yadda ya kamata mu ji, samuwar 'yan haƙiƙa a cikinmu. A yau a Najeriya, ba sai ka tsallaka ka tafi Sweden ba, akwai 'yan haƙiƙa masu dangantuwa zuwa ga ɗariƙar Tijjaniya, a fili ana gani a social media, duk ga hotunan nan, za su ɗauki ƙur'ani su ɗora masa kwalbar giya. Za ka ga mutum ya riƙe ƙur'ani a hannu ɗaya, kwalbar giya a hannu ɗaya, yana sha. Kuma wannan har yanzu ana yi masa kallon musulmi ne shi. In za a yi zikirin ƙasa da irinsu ake yi, in za a yi maulidin shehunnai da su ake yi. Suna tafiya su kai ziyara kaburburan shehunnai da waliyai, kuma su dawo cikin mu su ci gaba da zama. Wannan shine abin da yake cin imanin mu ba mu sani ba, yana zaizayen mu ba mu sani ba. Shi yasa yanzu dan wani arne dan Sweden yayi ma sai kaga to ma sai me. Wani lokacin kuma idan kururuwar shedan ta zo, in wani arba mu ba ne yayi, sai mu tasan masa, amma ga abin a cikin mu wanda manzo Allah ba wannan ka'ida ya ba mu ba. Akan haddi ba sani ba sabo, annabi ta yi law anna Fatimata binta Muhammadin sarqat laqatatu yadaha. Karshe ko Fatima ce ta taka doka sai na yanka hannunta. Amma yanzu saboda dan dariƙar ka ne, in yayi ba laifi ba ne, kila ma zaka iya bashi kariya. Amma idan wani inyamuri ne, kila zaka iya far masa. La'alla shi wannan saboda ba inyamuri ba ne, saboda ba bahaushe ba ne, in ma bahaushen ne, saboda ba dan ɗariƙar ka ba ne. Wannan shine bala'in da muke rayuwa a cikin sa, wanda idan ba mu ko mafi karanci mu nuna wa Allah babu mu da a cikin wannan. Allah, muna la'antar wannan abu. Allah, ka sani mu iya abin da muke iyawa kenan, mun barranta daga wannan. Wannan shine mafi ƙarancin abin da zaka iya na imani. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Abubuwan da muke ganin Qur'ani yana tattaunawa akan su na idan zai rusa gumaka ya kawo su ya gwada da Allah, ya nuna isar Allah, ya nuna gazawar gumaka, wannan baya daga cikin irin wannan. Domin yanzu idan wani yana wa'azi ya ce da wanda baya ji, baya gani, baya amfanarwa, baya cutarwa, da mai ji da mai gani da mai amfanarwa mai tsare cuta, wanne ya cancanta a bauta masa? Ba za ka ce ya zagi wancan ba. Wannan shine abin da ake kira da muqarana lil mufadala. Ubangiji ya ce afaman ya khluqu kaman la ya khluqu. Yanzu wanda yake halitta za yi daidai a haɗa shi da wanda baya halitta? Kaga wanda bai halitta ko ma waye wanda ba Allah ba, mai halitta Allah, ba za su taɓa haɗuwa ba. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawati. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi in aradani Allahu bi dhurrin hal hunna kashifatu dhurra Aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmati? Qul hasbi Allahu alayhi yatawakkalul mutawakkilun. To da haka Ubangiji subhanahu wataala yaso da dama in zai nuna gajiyawar gumaka da gajiyawar duk wani ababin bauta, sai ya ɗauki wannan salar. Shi yasa Annabi Ibrahim lokacin da za su tattauna da sarkin zamaninsa Namruz ya ce inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi fa'ati biha min al-maghrib. Allah yana zuwa da rana daga mahudarta, kai in ka isa kai ma ka ce Allah ne, zo mana da taka rana kai kuma daga mafadarta. Sai Allah ya ce fa buhital ladhi kafar. Sai kafirin ya ja baki ya shiru domin an kashe bakin tsanya, bai da ikon magana. To wannan daban ne da kuma abin da ake magana akai na zagi irin na tashanci, ka kira gunkin su ka ce dan kaza kaza, to wannan ba a yi. Amma in za a yi wa'azi a ce kaza a ce kaza, to wannan a fili yake. Amma duk da haka wani in kana yin wannan din shi ma sai ya fassara maka da shi a matsayin zagi. Kafiran Makka har manzon Allah ya bar duniya ca suke yana zagin gumakansu, amma annabi baya zagin gumakansu. Abin da suke fassarawa da sunan zagi, in an ce gunkin ku baya ji, baya gani, baya amfanarwa, baya tsarewa daga cuta, sai su ce an zage shi. Abin da yau da yawan mutane suke in an ce shehu baya iya cutarwa, baya iya jawo amfani, bai cancanta a bauta masa ba, sai su ce an zagi shehunnai. Ina zagin yake? Ina zagin yake? To da haka ya kamata mu fahimci wannan. Abu na ƙarshe ya ƴan uwa, sau da dama irin waɗannan waƙoƙi wanda suka faru a ƙasar Sweden in sun faru, akwai waɗansu daga cikin mutane wanda suke ribatar irin wannan lokaci sai su yi wani abu na siyasa. To da yawan masu ƙarancin tunani, da yawan masu ƙarancin ilimi na addini, da yawan waɗanda ba su da gogewa ta fuskar addini sai dai ta fuskar siyasar duniya, sai su ɗauka waɗannan su ne musulmin gaskiya, su ne masu kishi. Musamman mabiya ɗariƙar Shi'a ko mabiya addinin Shi'a. Duk lokacin da aka yi wani abu irin wannan, za su zo su yi zanga-zanga su kewaye gari, sai su kawo tutar wannan ƙasar sai su ƙona ta. To galibin musulmi 'yan boko sai su ce ai waɗannan su ne suka damu da addini. Wannan kuskure ne, ƙarya ne. Ba inda zanga-zanga da ƙona tuta ta samo asali a addini, ballantana har wani yayi kuma ka ce ya damu da addini. Canjawa Allah al'amarinsa ne kwata-kwata. A ina ne Allah ya ce in an zage shi ai zanga-zanga? A ina ne inda Allah ya ce in an zage shi a ƙona tutar wasu mutane? Ba inda Allah ya taɓa cewa haka. Abin da ake iya yi shine ai musu addu'a a ce Allah ya tsine musu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai taɓa zanga-zanga ba, ballantana ya ƙona tutar wata ƙasa. Kuma akwai tutocin a lokacinsa, kuma a zamaninsa an zazzagi addini, an zagi Allah. Manzon Allah ya tura wasiƙa a kai wa mutanen Farisa, yana kiransu zuwa ga musulunci. Da aka kai wasiƙar, sarkin Faris ko Kisra sarkin Rum ya yayyaga wasiƙar, ya tattaka, ya zagi annabi a gaban ɗan aiken. Ɗan aike zo ya gaya wa annabi, sai annabi ya ce Allah yadda ya keta wasiƙa ta, yadda ya tattaka ta, Allah ka kyakketa shi ka tattaka shi. Kuma manzo Allah bai bar duniya ba sai da ya albishir ya ce iza mata Kisra fala Kisra ba'dahu. In ya mutu ba za a sake yin irinsa ba. Yana daga cikin sarakunan da ba su bar baya ba saboda mummunan addu'ar da annabi ya masa. To wannan shi ake yi. Fir'auna ba abin da bai wa Annabi Musa ba. Annabi Musa bai yi zanga-zanga ba, bai kona tutar Fir'auna ba. Abin da ya yi addu'a, wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilika rabbana dmis ala amwalihim. Haruna yana amin. Washdud ala qulubihim. Haruna yana amin. Fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Haruna yana amin. Allah yake qad ujibat da'watukuma. Da haka mummunar addu'a ga mai ƙaramin ƙarfi ita ce abin da yake iyawa akan waɗannan. Amma manyan 'yan kasuwanmu in sun ƙaurace wa siyan kayan su ba laifi ba ne ba. Manzo Allah ya yanke alakar kasuwanci da yawa daga cikin kafirai, baya siyan musu, ba sa siyar masa. Ka'ida ce a cikin Suratul Mumtahina ko, na'am, ko Suratul Mumtahana: la yanhaakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Inna ma yanhaakumullahu anil ladzina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum. Da haka wannan shine abin da musulunci ya koyar. Da haka waɗanda ba su san addini ba su dawo su koyi addini, kada su ɗauka jaridu da gidajen rediyo su za su koya musu addini, su za su nuna musu ga musulmin daidai ga musulmin da yake ba daidai ba. Ƙur'ani da hadisai su suke nuna daidai, su suke nuna abin da ba daidai ba. Famakhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. Wannan ita ce ka'ida. Kamar yadda zaka ga da yawa daga cikin waɗansu malamai sukan yi da baka su faɗi wannan. Wani malami sai ya ce maka wai ƴan bid'a sun fi Ahlus sunna zikiri. Ta yaya? A ka'idar Allah wannan hayaniyar da hargowa ba zikiri sunanta ba, wasan banza sunansa.
Kalma ɗaya da Allah ya yarda da ita a shekara ita yake so akan hayaniya da ihu na kwana 360. Shi yasa Allah ya ce wujuhun yawma idhin khashiya amilatun nasiba tasla naran hamiya. Amma kawai saboda rawar da suke yi ita ta ruɗe ka, saboda tumuwar da suke ita ta ruɗe ka, saboda dogayen carbunan su, saboda kyallayen da suka shimfiɗa, sai ka ce sun fi mutanen da suke kalma ɗaya ta annabi zikiri. Manzo Allah ya fita daga gidansa ya bar matarsa Juwairiya tana ta irga tsakoyi. Ya dawo ya tadda ita bayan sallah asuba, ya ce tunda na fita kina haka? Ya ce to abin da na faɗa ɗaya ya fi naki duka. Ya ce na faɗi kalma ɗaya, duk abin da kika yi ɗin nan ba za ki kamo ni ba. Na ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshi wa midada kalimatihi. Kalma ɗaya amma ya fi abin da ta irga miliyoyi. To da haka irin waɗannan malamai da suke haka, tare da girmamawa a gare su, wasu zaka ga Ahlus sunna ne, amma ko shakka babu a nan an samu tuntube, an samu zamiya. Ba yadda za a yi ka haɗa abin da Allah ya ce a yi da kuma wanda ‘yan adam suka kirkira wa kansu da sunan addini. Ballantana ma har ka ce wancan ya fi wancan. Wannan fa na Allah ne, wannan fa ba na Allah ba ne. Su ma fa na tanan suka soma daga bawa Salatul Fati falala suka ce ya fi Qur'ani. In kai wasa kai ma nan rariyar ce za ta santsin zai ɗebe ka kaza mai ka faɗa can. Da haka ya ƴan uwa mu sani cewa in abu ba Allah ne ya ce ba, kawai ba na Allah ba ne. Duk ko wanda ba na Allah ba ne aikin banza ne. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa qumu ila salatikum.